Bismillahir Rahmanir Rahim. Yace malam mai littafi yake cewa قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. Abin da ake so mai da hankali a nan a cikin wannan ayoyin akwai tabbatarwa Allah da sifa ta as-sam'u ta fiskoki guda uku. Fiskar farko bisigatil madi qad sami'a. Fiska ta biyu bisigatil mudari wallahu yasma'u. Fiska ta uku bisigati ismil fa'il kenan. Sami Allahu, sami Allahu, Allah ya ji. Wallahu yasma'u tahawurakuma. Sai kuma inna Allaha sami'un basir. To wannan shine ismul fa'il din, inna Allaha sami'un basir. A tabbatar wa Allah sifatu sama, lalle Allah yana ji. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Ko to ina waɗanda suke cewa Allah baya ji? Ka duba wani raddi Allah ce am yahsabuna anna la nasma'u. Yanzu wannan ba raddi ba ne? Eh? Eh? Time. So tabbatarwa Allah sifar adamu sam'i laks ne, tawaya ne. Allah yana ji yasma'u sirra wa najwa. Allah ce innani ma'akuma asma'u wa ara. هذه الآيات التي نريدها هنا ترد على الذين يزعمون بأن الله لا يسمع. كجي أم يحسبون أننا لا نسمع سرهم ونجواهم. لوكما إنني معكما أسمع وأرى. Da alam ya alam bi anna Allah yara. To nan kuma kaga an kawo karo sifar gani. Alladhi yaraka hina taqum, yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidi innahu huwa as-sami'ul alim. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. To a nan gurin idan kun lura akwai tabbatar da sifar sam, illani ma'akuma asma'u as-sam ko yana jin jami'ul masmu'ati, kawai yadda kuma yake yara jami'ul mar'iyati. Alam ya alam bi anna Allah yara, akwai tabbatarwa Allah wato jami'ul mar'iyati wal mubsirati. Alam ya alam alladhi yaraka hina taqumu taqallubaka fi sajidin illa huwa samiul alim. Dukan suna tabbatar Allah gani tabaraka wa ta'ala. Da qul imalu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wa qawluhu wa huwa shadidul mihal. Kalmar mihal daga mumahala ne. Mihal daga mene? Al-mumahalatu. Al-mumahalatu shine al-uqubatu a larabci. Kenan wa huwa shadidul mihal ana nufin me? Shadidul uquba. To ku riƙe wannan. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Kaga a nan gurin an tabbatarwa da Allah cewa yamkuru makaran. Allah yana yin makaru, amma makarin Ubangiji ala wacin la naksafi, babu tawaya.
Ala ma yaliqu bi jalalihi wa azamati sultanihi, kuma min gairi tamsil. Amma kaga bakar namu, makircin mu akwai tawaya, akwai zalunci. Wa makaru makara wa makarna makara wa hum la yash'urun. Akwai isbatu sifatul makri lillahi ta'ala, ga wanda yayi makircin Allah ya mayar masa da martani, alama yaliqu bi jalalihi wa azamatihi haqiqatan ala wajhi jamilin hasanin yaliqu bihi. Sai kuma kaidu, innahum yakiduna kaida, sai ya ce me? Wa akidu kaida. Akwai tabbatarwa da Allah sifar kaidi, yana mai da martani idan an yi kaidi. Wa qawluhu in tubdu khairan aw tukhfuhu aw tafu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. Akwai tabbatarwa da Allah sifar al'afu wal qudra, haka ne? Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Akwai tabbatarwa Allah sifar afu da kuma al-qudra shi ma'ana. Me ake nufi da al'afu a larabci? Al'afu a larabci attarku. Al'afu yani u'fu anhu, ana nufin utrukhu, ana afautu anka la kyalika. Al'afu attarku ne a larabci. Afuwan mai bari ne, a yi zunubi sai ya bari ya ƙi yin azaba ɗin, mana tarku sahibul jarimati kenan, an mujawazatihi alaiha. To da ya ce afuwu akwai tashdid ko? Wato mai yawan afuwa tabaraka wa ta'ala, mai girman afuwa tabaraka wa ta'ala, mai girman wato kau da kai, baya ɗaukar fansa, yana da yafuwa, yafiya. Wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Kaga akwai tabbatarwa Allah sifar maghfira da rahama, al-ghafuru ar-rahim kenan. Ubangiji ya sifanta da wannan sifofi. Wa qawluhu walillahi al-izzatu wa lirasuli wa lilmu'minin, wa qawluhu fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Ko da ke akwai wata fa'ida, mun ji afuwa ko? Me muka ce afu? To al-maghfira fa? As-satr wa at-taghtiya. Jayyid. Me bambancin as-satr da at-tarku? Na. To in baka gane ba, ya zaka iya fassara? Ko da ke ana yin labara a fassara a wuce. A larabcin afuwu ghafuru me ake nufi? Afuwu tariku ko? Ghafuru fa satiru. Afu bari yayi ya ƙyale kawai. Ghafur fa gashi nan ya gani ga laifin sai isuturce maka ya rufa maka asiri. As-safhu fa safh. To me kawai da kai a ɓangaren Allah? Na'am.
Kyalewa. Eh, kamar dai yana da alaƙa da juna ko? Eh, mujawaza. Jawaz anhu, an yi maka, an sauƙaƙa maka. Kun gane? Tayyib. Walillahi al-izzatu wa lirasuli wal mu'minin. Akwai tabbatar wa Allah sifar me? Al-izza. Wannan shine madlulin sunan Ubangiji na al-azizu. To wai me ake nufi da al-izza a larabci fa? Ma ma'ana al-izzatu? Al-qudratu, sai kuma me? Al-ghalabatu. Al-azizu ana nufin al-qadiru, al-ghalibu. Yana da kyau ku rinka sanin waɗannan kalmomin fa, saboda shi zai taimake ku wajen fassara su. Al-azizu, al-izzatu, al-quwwatu wal me? Wal ghalaba. Ga ƙarfi ga rinjaye, shi da al-aziz. Amma da Hausa mai muke cewa? Buwaya. Yana da ƙarfi, ya yi rinjaye, ya buwayi mutane. Ya faɗa akan Iblis, wa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Akwai tabbatarwa Allah sifar al-izza ko? Wa qawluhu tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. Albarkatun Ubangijinka sun yawaita, shine ma'abucin girma da karamci. Kalmar tabaraka me ake nufi da ita? Eh, takasara mai takasaratil baraka. Tabarakan kamar wani wato albarkar ta yawaita, ka gane? Wato albarkar Ubangiji ta kai nihaya wal ghaya. To me albarka din? Eh, to zai iya hawa, amma dai ba shi ne direct albarka ba. Ya ɗan hau sauran kiriska abin. Idan an ce albarka, ai a Hausa muke faɗa. Me albarka? Albarakatu. Ha? Haka ne. Idan an danganta ta ga Ubangiji, me ake nufi? Albarakatu ta Allah kasaratun nafa. Kasaratun nafa. Yanzu kai da wasu an ce ba albarka, me ake nufi? Amfani ko?
Amfanin sa, kamar misali ana nufin Allah ya maka albarka ko?
Eh, to me ake nufi albarka ne? Amfanarwa. Albarkatu a larabci kasaratun naf'i. Albarakatu shi ne me? Kasaratun nafa. Na jinka.
To kamar wannan kalmar nan da aka faɗe ta, ita ma tana asalin kalmar larabcin kenan?
Wacce?
Ko kawai Bahaushe ne sato ta ne?
Wacce? Eh, daman larabci ne suka ɗauka. Larabci ne. Ai sun ce yare baya zama to yare sai ya zama ɓarawo. Yare na ƙwarai shine mai yawan sata.
Malam, afuwan ne malam. To me bambancin wannan fi lauhin mahfuz da wannan bayanin da kai na bayan nan kaɗan ɗin nan?
Wadai ne bayani da ba kaɗan. Ba na suna tunda nake zaune a nan bayani da ke ya zan yi gane. Kaga kar ka shigar da wani abu. Yanzu muna magana malka, kana kawo Lauhul Mahfuz. Kuma kai da za ka yi tambaya ba ka riƙe bayanin da na yi ba. Ai kaga abin da nake faɗa ba rubutawa ne na zo nake faɗa ba, ni ma Allah ne yake sa nake faɗa.
Ka yi bayani akan muhimmancin izza da wayaya tauhidi, ka kawo bayani daidai.
Eh, to.
To me bambancin fi lauhin mahfuz ne shi ma? Shi ma ya shiga wannan jinsi na gaba da.
Ba Allah sun ka kusan fi Lauhil Mahfuz? Saboda kamar magana ta ka ba alaƙa ne fa.
Lauh allo, mahfuz abin kiyayewa, allo can na kudurar Ubangiji, babban allo. Amin ma Allah sallallahu alaihi tambayar taka ta bayyana baka san lawul mahfuz ba. Wa qawluhu fa'budhu wastabir li'ibadatihi, fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Wannan ayat tana nuna mana Allah bayi da samiyi. Menene samiyi? Mumtaz, ko shabihi ko mathil, wato amma ba haka ba ne direct gaskiya. Samiyi yana da alaka da ha? Yana da alaka da sunan.
Ana ba mu suna irin nasa.
Yawwa, hal ta'lamu lahu samiyya, wato ba wani mai suna irin da Allah kan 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 jinsi, wato la jami'il asma tabaraka wa ta'ala. Kamar hal ta'lamu lahu samiyya, la samiyya lahu, istifhami ne amma bi ma'anar lafi, tambaya ne amma ana nufin korewa. Yani la ahada yastahiqqu lismihi, ba wani wanda ya cancanta an bashi sunan Allah zai hau ya zauna daram da kan. Ka iya cewa hal ta'lamu lahu samiyya, la musawiya, wato la musawiya lahu, walla ba wanda ya daidai da shi. Walam yakul lahu kufuwan ahadu, kufuwan ko kufu'an, me ake nufi da alkufu a larabci? Alkufu almusawi, alkufu wanda kuke kai ɗaya, musawi, ba wanda yake sa'ar Allah. Likamalihi fi zatihi wa asma'ihi wa sifatihi tabaraka wa ta'ala. Wa qawluhu fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, akwai korewa Allah liddu. Me al-liddu da larabci? Al-mithlu. Al-liddu al-mithlu, kishiya irinsa. Al-liddu ash-shabihu, Allah bai da shi. Wallan min nafi al-mujmal suke ce da shi, la mithla lahu wala nadhir. Wa min an-nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan. Andadan jam'i ne al-liddu, yuhibbuna hub ka hubbillah. Andadan ashbahan, andadan nuzara'a, sa'alli wanda suka yi kama da shi. ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا فلا تضربوا لله الأمثال. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. An kore wa Allah Tabaraka wa ta'ala walad ko an kore wa Allah sharik fil mulki, bai da wani majibincin lamarinsa, bai da shi tabaraka wa ta'ala. Wannan dai a cikin ayoyin nan ko wannan ayar akwai tabbatarwa Allah dukkan yabo gaba ɗaya, li zatihi wa li asma'ihi wa sifatihi, haka kuma akan qada'ihi da qadarihi. Allah ya cancanci dukkan alhamdu. Bai da ɗa, bai da aboki a cikin mulki wanda suke tarayya, bai da wanda yake jibintar lamarinsa cikin bayan shi.
Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Fassara shi ne ma fi samawati wa ma fi al-ardi yusabbihu lillahi. Ko? Jayyid. Lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. An tabbatar wa Allah alai masa tasbihi. To me ma'ana at-tasbihu a larabci? At-tanzihu. Akwai wata ma'ana? At-taqdisu. Eh, at-tanzihu, at-taqdisu. Tabaraka wa ta'ala. Komi ba ma dilla bin alfazil umum ne a larabci alhau. Komi yana yawa Allah tasbihi, komi yunazzihu Allah, komi yuqaddisu Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Lahu al-mulku, al-mulku al-mutlaq ko min jami'il wujuh. Kaga akwai tabbatar ala sifatul kamali. Walahu alhamdu, an tabbatar wa Allah alhamdu, kuma an tabbatar masa iko akan komai. Wa qawluhu tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. ما معنى تبارك؟ A nan ne ba haka ba ne. Tabaraka ta'azama. Eh, tabaraka ta'azama. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ay ta'azama alladhi nazzala al-furqana, ya girmama. Alladhi nazzala al-furqana, alladhi nazzala al-qur'ana waznan wa ma'nan. Al-furqana al-qur'an. Ko ba gane ba? Jayyid. Ala abdihi, man huwa al-abdu? To kaga wannan aya ta tabbatar da manzo Allah abdu ne ko? Kuma ashraf halatil abd ma yakunu fi ta'ati khaliqihi, ya zama bawa mai bin mahalicci shi. Kuma ta tabbatar sifar annabi mai gargaɗi ne ga talikai. Ta tabbatar da sifar mulki ga Allah a sammai da ƙasai. Kuma ta tabbatar da abin da qul huwallahu ta tabbatar, walam yattakhidh waladan. Ta tabbatar kuma komai shi halitta. Faqaddarahu taqdira. Ka girmama shi, ka kaddara shi da abin da ya dace da shi. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dhum ala ba'd. Subhanallahi amma yasifun. Alimul ghaibi wash shahadati fata'ala amma yushrikun. Akwai korewa Allah da ko? An korewa Allah da a cikin wannan ayar, sannan kuma an kore samuwar wani Allah din bayan shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma kana ma'ahu min ilah. Idan haka ne kowane Allah sai ya tafi da abin da ya halitta kenan in akwai allolin ko. Shi ne wala ala ba'dhum ala ba'd, kuma wani sai ya fifici wani, dole a samu wani ya girmi wani. Fala tadribu lillahi al-amsal inna Allaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. A cikin ayar akwai hala bugawa Allah misali cewa babu abin da ya kama da Allah. To da akwai abin da ya kama da Allah, to da an samu tawaya akan kamalar Ubangiji.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. أنا أتشي wannan aya ta haɗa dukkan usulul muharramat, tushen abubuwan da aka haramta. Mafi ƙarancin abin da aka haramta albasha. Na biyu sai laifi. Laifi shi ya fi alfasha. Al'isma, ku gane a ka'idar larabci, aƙallu zambi alfasha, thumma yalihi al'ism. Al'ism ya fi alfasha laifi a wajen Allah. Sai kuma albaghi bi ghairi alhaqi, to shi kuma ya fi su gaba ɗaya, albaghi bi ghairi alhaq. To wanda ya fi shi kuma an tushriku billahi ma lam yunzil bi sultana, shi kuma ya fi albaghi bi ghairi alhaqi. To wanda ya fi shirka kuma an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, kar ku gaya wa Allah abin da ba ku da ilimi shi. Allah ya kiyaye mu. Azamul muharramat bila idlaq, bi itlaq, shine ka yanki zance ka danganta wa Allah abin da baka da ilimi akai. Allah kiyaye mu. Qawluhu ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, Ibn Taymiyyah ce fi sab'ati mawadi. Wallan ya zo a wurare guda bakwai cikin Alqur'ani. Wannan aya tana nuna Allah ya daidaita akan al'arshi, tana daga cikin adillatul uluwi kenan wal fawqiyya. Tabaraka wa ta'ala. Ga sunan zai faɗa fi suratul a'rafi: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Wannan ayoyin a haddace su, a kiyaye, saboda buga hujja ga masu kore istiwa'in Allah. Sai fi suratu Yunus: inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Ka gani? Sai cikin Ra'adi: Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-arsh. Sai fi surati Taha: Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Sai a cikin suratul Furqan: thumma stawa 'ala al-arshi ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Sai cikin surati Ali, Alif Lam Mim as-Sajda: Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-arsh. Sai a cikin suratul Hadid: huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Haba wala, duk waɗannan ayoyi gaba ɗaya kai wani ya zo ya ce wai Allah bai daidaita ka al'arshi ba. Wa qawluhu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Duk wani ƙari, mutawaffika wa rafi'uka ilayya, zan ɗauki ranka kuma ɗaukake ka zuwa gare ni. Wannan akwai isbatu uluwin rabb, cewa Allah sama yake, isbatu al'ulu wal fawqiyya. Bar rafa'ahu Allah ilayhi, ya ɗaukake shi zuwa gare shi, ila a ƙasa. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu as-salihu yarfa'u. Ka gani uluwar rabb. Ya Haman ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa. Har Fir'auna ya ce fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Wa qawluhu a amintum bal fi as-sama'i.
An yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fi as-sama'i an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Duka waɗannan ayoyi suna tabbatarwa Allah ne daidaituwa akan al'arshi as-sama. Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arshi. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum bil ilmi kana wal ihata wallahu bima ta'maluna basir. Sai shi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. وقوله ولا تحزن لا تحزن إن الله معنا، kaga ma'iya ko sai kuma illani ma'akuma asma'u wa ara ma'akuma tarayya, Allah yana tarayya da bayinsa. Alma'iyyatul khassa kenan, wanda ma'anarta alhibzu wal kala'a, kiyayewa da tsarewa. Innani ma'akuma ana nufin da Musa da Haruna, wa iya khassa. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw wal ladhina hum muhsinuna, alma'iyyatul khassa ita ba. Wasbir wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, alma'iyyatul khassa shi ba. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Ma'iyya a cikin nususin alqur'ani guda biyu ce. Akwai al'amma kamar wanda ta zo a cikin suratul mujadala da suratul hadid da muka faɗa, akwai kuma alkhasa kamar wanda suka zo a cikin wannan ayoyi. Dukkan ma'iyya tarayyar nan ba sa nufin al'imtizaj. Me al'imtizaj? Cakuduwa. Saboda kada yan wahdatul wujuh da yan hululi su samu cewa wai Allah yana cakuɗe da mutane. Babu al-imtizaj, babu al-ikhtilat. Alin li ala al-arshi haqiqatan wa ma khalqihi bil ilmi wal ihata shi ma haqiqatan. Qawluhu wa man asdaqu min Allah haditha, an tabbatar wa Allah wato sifar gaskiyar zance tabaraka wa ta'ala. Wa man asdaqu min Allah qila, an tabbatar wa Allah shi ma duk gaskiyar zance. Ashe Allah yana magana, akwai hadis akwai qila. Alhadisu mislu alqawli ne. Wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama qala Allah, ashe Allah yana magana kenan. Usnida alqawl ila fa'ilihi wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. An tabbatar wa Allah sifatul kalami. A larabci ba a cewa alkalam, almuradu bil kalam a larabci ana nufin aljumlatul mufida. Wa kallama Allah Musa taklima, kaga an tabbatar wa Allah yana magana. Takliman din masdar ne mu'akkidun li amilihi. Da duk yan bid'a sun ce Allah baya magana, to baya magana kamar yaya? Wa minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda Allah ya masa magana. Wa kallamahu rabbuhu, ko walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ناديناه.
Akwai tabbatar wa Allah sifar zance. Shi yasa yan bid'a suna shan wahala a wajen Ibnu Taymiyya da Qur'ani kawai. Yanzu nan tun da ya fara littafin nan Qur'ani yake ta bayarwa. Wai fa kawai cewa aka tambaye shi ya bayani akan sifofin Allah a cikin Alqur'ani. Kai wa sati nan muna ta fama, shi kuma a zaune kawai yake yana ta barawa. Yasa aka ce da wahala ka samu malamin da ya san Qur'ani irin Ibnu Taymiyya. Ai ƙwarai ku da gaske. Shi ne a lissafi ake cewa kwakwalwarsa ta mafi kwamfuta. Wa idh nada rabbuka Musa an itil qauma adh-dhalimina nada wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara, har a gidan aljanna ma akwai nida'i. Wa yawma yunadihim nida'u fi kitamimita aina shuraka fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Mazhab Ahlus sunnati wal jama'a mawsufun ne Allah Tabaraka wa ta'ala mawsufun ne bil kalam. A mazhabin Ahlus sunna Allah abun sifantawa ne bil kalami da zance. Kar wanda ya ce Allah baya magana. Idan ka ce Allah baya magana wasaftahu bin naqs. In baya magana ya zama bebe kenan kurma. Ko magana Allah muta'alliqun bi mashi'ati, wato mashi'ar Ubangiji, lokacin da ya ga dama, lokacin da ya ga dama yayi magana, lokacin da ya ga dama kuma ya bari. Tabaraka wa ta'ala. Jayyid. Wa in ahadun min al-mushrikin nas tajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Insha Allah yatakallamu. وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما أقلوه وهم يعلمون. إثبات الكلام. يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلك قال الله من قبل واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. شيما أكو تبتروا الله صفة الكلام. وهذا كتاب أنزلناه مبارك. Wannan yana nuna cewa alƙur'anin nan ya zo da harufa ne da ma'ana, kuma ghairu makhluqin. Kuma yana nuna ayat ita kanta wannan tana nuna cewa Allah a sama yake. Ta ina? Saboda ya ce anzalnahu. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Anzalna, saukar da qur'ani kuma a sama Allah yake. Wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzilu qalu innama anta muftar. Yunazzilu yunazzilu bal aktharuhum la ya'lamun. Qul nazzalahu ruhul quds ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Wa laqad na'lamu annahu yaquluna innama yu'allimuhu bashar لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. Da faɗinsa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira, an tabbatar da za a ga Allah. Yarahul mu'minuna fil jannati wala yuhituna bihi ru'yatan li'azamatihi wa jalalihi. Yarahu almu'minuna bighairi kayfin wala tashbihin wa darbin min mithali. Lalle za a ga Allah. Alal ara'iki yanzurun. Al ara'ik jam'i ne na arikatu. Me arika? Yawa sari. Wuraren zama ne da 'yan aljanna da suke shaƙatawa. Allazina ahsanul husna lillazina ahsanul husna wa ziyada. Az-ziyada din Shine an-nazru ila wajhi Allah Tabaraka wa ta'ala. Lahu ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Mazid, kalmar mazid din ana nufin ganin Allah. Ibn Taymiyyah ce wa hadha al-bab fi kitabillahi kaseer. Ba fa duka ya kawo ba. Wannan babi na al-asma wa sifat a cikin littafin Allah iya da yawa. Man tadabbara al-qur'ana daliban lil huda minhu tabayyana lahu tariqul haqqi. Duk wanda ya karanta alqur'ani yana neman shari'a daga ciki, to zai bayyana gare shi. Gobe sai mu tashi magana kuma akan sunna, zai ta kawo hadisai su kuma akan wannan.